Abu bai aiki, sai ka yi tunanin yaya za ka hito mashi domin ya aiki. Sanin kowa ne garin Gusau, a inda aka hito fiye da wata 3 ko 4 an sha wahalar rashin ruwa, wanda yake jarka ta kai kusan ₦200 ta ruwa, wanda yake a ganin haka ne mai girma gwamna ya naɗa wannan kwamiti domin a ga cewa an tadda gidan ruwan nan ya yi aiki. To, da muka zauna muka yi discussing, technical discussion, muka ga ina ne ya kamaci mu fara. To, babu shakka a aiki na irin na ruwa, the first thing da za ka yi shine ina ne ruwan nan ka zo maka, in ba su zuwa me ya faru? To, sai muka ga cewa bari mu je ga Gusau intakes namu. Muna da intakes guda biyu: akwai wannan guda a barrage, akwai guda na old ƙoraman wanke, wanda yake wani small earth dam ne, kila ya fi shekara 50. To, amma sai muka fahimci a halin da ake ciki ga lokacin da muka zo, a famfuna guda uku ne, amma guda biyu kawai ka aiki. Su ma guda biyu din ba a iya tada su lokaci guda, domin janareton da annan baya iya powering ɗinsu tunda babu NEPA. Sai muka ga me ya kamaci mu yi: bari mu ɗauko wani janareta mu kawo wurin wanda ya fi wannan ƙarfi, wanda zai iya taimaka muna ya zamanto mun boosting ɗin ruwan nan daga nan gurin. To, muka gama wannan, sai muka dawo main intake ɗin, wanda shine Gusau Barrage. Muka fahimci akwai provision na famfuna, big submersible pumps guda uku, amma muka tadda guda ɗaya kawai ke aiki. To, don duk abin da an ka ce guda ɗaya ne, to akwai matsala, because in ya breaking down baka da alternative. So immediately muka ga cewa an gyara shi wannan submersible pump ɗin. To, bayan wannan, panel ɗin da take nan gurin ba ta aiki idan NEPA ce, dole sai da generator. Muka sa aka buɗe. Da yake cikin 'yan kwamitin namu akwai wanda more or less expert ne a kan irin waɗannan ƙarafa, aka yi immediately aka gyara, ya zamanto wannan station tana iya amfani da NEPA kuma tana iya amfani da generator. Daga nan muka je pre-sedimentation tank. Pre-sedimentation tank, idan honhunan nan na intake suka zuba mashi ruwa, to sa'an nan za su kwanta kafin a turo su inda ake kira water works. To, sai muka fahimci wannan generator nasu yana buƙatar a mashi gyara. To, ganin irin girman wannan generator da tsadar da yake da ita a halin yanzu, don akalla in mutum ya ce zai sayan sabo yanzu, ba zai saye shi less than 500 million ba.
Miliyan 500.
Ba ko shakka. To, amma kuma janareta ne wanda ba shakka yana buƙatar duk wanda zai duba shi ya zama expert. To, akan wannan sai muka nemo a kamfanin da ake kira Caterpillar Generators su zo su yi mana diagnosis nashi, su gano mana mi an matsalar shi, domin idan ya tsaya, inda sanin kowa ne power daga Power Holding Company ba ko shi take ba. To, amma shi buƙatar ruwan sha ga al'umma ko wace take. To, muka nemo su suka yi muna diagnosis nashi. Diagnosis means kamar ka je asibiti ne, likita ya auna ka ya gano me an matsalarka. Da muka samu aka yi wannan diagnosis, mu kuma electrician namu daga nan, duk da ba a gama ba a yi gyaran ba tukuna, amma sai su technician namu da a gurin available aka yi putting nashi in order, domin ba mu son mu jira sai mun samu NEPA. Daga wannan guri sai muka tashi muka zo water works. Water works ko da muka zo, clarifiers nasu dan guda biyu ne waɗanda ruwa suke settling Cikinsu babu wadda take aiki, wanda yake we have dole ne muka nemi lebarori daga cikin gari. Kowace rana akalla fiye da lebar 50 suka zo aka yi ta kwasar wannan silt. Wa'ansu kuwa suka samu zuwa ga wannan lokaci sun ga ainihin level of work din da ake yi, saboda ma in ka shiga cikin lakan nan dan ma ta fara wari, sai ka hito an tadda irrigation pump an zuba ka ruwa kamar za ka ma yaro wanka, sannan kuma a koma. To alhamdulillahi, Allah cikin hikimarsa, cikin ikonsa, muka samu muka wanke waɗannan clarifiers. Bayan mun wanke su, muka ciccire duk abubuwan da ke shiga wurin. To daga nan kuma sai filter media. To yana yiwuwa babu shakka an daɗe ba a canza filter media ba. Matsawar ba a canza filter media ba, yan pipes ɗin da ruwan suke tsiyaya a ciki dole su zama clogging. So muka duba duk filter media ɗin, muka kwashe sama, don ga halin yanzu ba a iya zuwa neman filter media saboda lokacin ruwa ne. In na ce filter media, muna nufin yashi.
Wanda ta tsaye.
Wanda ke ruwan za su bi cikin shi su shiga can wajen pipe ɗin a ai pumping har su je inda clear water tank yake. To saboda damina ce, ba za ka yi kaje tunda ba kowane kuma yashi ake zuba ba, shi muke kira filter media. So what we did was mu yi removing in top layer domin ruwan su rinka shiga. Alhamdulillah, shi ma muka gyara shi. Bayan an gyara shi, sai muka fahimci dole ne ko ka tara ruwa, ina za ka kai su? Cikin gari. To kafin cikin gari akwai tanki kusan akalla zai kai kila mita 100 ko 70 square, wanda clear water ɗin nan suke taruwa. Sai sun taru, sa'annan kuma a yi pumping ɗinsu zuwa ga tankunan cikin gari. To daga nan cikin gari za a buɗe pipe sai su watsu ga al'umma. To da muka duba, muka ga cewa famfunan da ke bashi ruwa, waɗanda ke ɗaukar waɗannan ruwa su kai bisa waɗannan tankuna, sun lalace, don guda shidda ne amma guda biyu ka aiki. To immediately muka yi ƙoƙarin tada wa'ansu, don idan ya zamanto hannunka guda, to akwai matsala. To muka zo dai inda duk ka buƙata wani gyara, restoration aka ce mu yi, muka yi restoration ruwa. Da water board suna ba da ruwa on rotation kuma suna rationing, underline the word rotation and rationing.
Ba wancan unguwa.
To kuma shi ma ba za ka ba shi isasshe ba. So saboda ayyukan da muka gudanar, wanda yake babu lokacin da zan gaya muku wa'ansu, ya zamanto ba mu yi kwana 3 ba, saboda mun san halin da garin Gusau yake ciki na rashin ruwan nan, na mutane suna sayan ruwa wanda yake ba a san ma source ɗin shi ba. Shi mai sai da ruwa, vendor, duk inda ya samu ruwa kawo maka zai, abinda kawai yake so ka bashi kuɗi. To definitely muka yi ensuring din cewa kowace rana tankunan ga guda huɗu da suke a cikin garin Gusau an cika su, kuma kowace rana gwargwado an samu ruwa, wanda yake ba abin da ɓoye ba ne, abin da bayyana ne ga duk wanda an mazaunin Gusau. Sati 3 yau ya san cewa an samu improvement na ruwan sha a cikin garin Gusau.
An daɗe ana fuskantar wannan matsala ta ruwa a garin Gusau shekaru aru aru. Wannan kwamiti naku na amintattu ya riga ya yi bincike kuma ya gudanar da aiki game da wannan matsala ɗin. Wani albishiri kuke da shi ga al'ummar jihar Zamfara game da aikin wannan kwamiti naku?
Wato albishirin da muke da shi, muke son mutane su fahimta da shi kuma, babu shakka mun yi aiki gwargwadon ɗan lokacin da aka bamu. Kuma yau duk inda ake da wani abu na ba da ruwan sha a cikin garin Gusau, akwai alternative. Don dama abin da an matsala shine rashin alternative. Da zarar ba ka da alternative ga wani abu, to kana da matsala. To mun yi ensuring cewa misali kamar ƙoramar Wanke da booster station ce, yau mun mai da ita ta zamo alternative.
Wanda yake babu shakka mun recommending ga gwamnati, maimakon ana sayan alum ko lime ko abinan HTH, ana saye in piecemeal, to kamata ya yi a saye in large quantity, a zamanto ba sai an je neman shi wani wuri ba, because idan ya zamanto ko shi sai ka je cefa ne, to akwai ranar da kila mai kayan miyan nan baya nan, ko bai da lafiya, ko kuma ce zai kawo maka, bai kawo maka ba. Amma in ka san kana da enough, to kafin wannan stock ɗinka ya ƙare, kaga kayi arrangement ɗin wani stock ya zo.
Wace matsaya ake game da ƙananan hukumomi duk da kun
To, ƙananan hukumi ba mu iya cewa ga halin da suke ciki. Abin da ya sa, saboda ba mu samu zuwa ba, domin aikin da mun ka isko a cikin water works na Gusau ya hana mu damar da za mu zuwa waje. Amma yanzu ga level of ayyukan da muka samu yi, Allah ya ba mu iko muka yi, babu hakko shakka mun tabbata mun yi imani cewa garin Gusau zai daɗe yana samu ana amfani da ayyukan da aka yi kafin gwamnati ta samu damar da ta yi overhauling ɗin yawancin abubuwan da ke wurin, domin wannan plant aƙalla ya shekara 30. To, duk abin da kuma yi shekara 30 akwai tear and wear. Ko mota ka sayi, yau da gobe, yau da gobe kana amfani da ita, to za ka wayi gari dole sai ka tara replacing ɗin wasu abubuwa. Akwai lokacin da za ka je to the extent har ta wuce economical value gare ka. To, alhamdulillahi, most of the civil works lahiya lau mahi yawancinsu, amma electromechanical suke da babban matsala.
Na'am,
Ta ɓangaren hasken lantarki, wace shawara kuka bai wa gwamnati?
Mun ba gwamnati shawarar cewa ga halin da ake ciki yanzu, gidan ruwa na Gusau yana amfani da wani layi wanda yake ba koyaushe ake samun wuta ba, amma an ce akwai layi na 33 kVA wanda suke kira dedicated line. Mun ba gwamnati.